Da safe ya buguwa yana murna cewar an baiwa nasu takara maƙocinsa, amma a sanar da shi da ya dawo da tafiyar za su tsaya su yanke tare. Shi ne shugaban wato wannan gani fasa wanda yake shi ne sabon ɗan takarar Kwankwaso, ya ce yana taya shi murna. Ranka ya daɗe, wayannan tawaga da suke nan wurin tawaga ce waɗanda suka zo Allah ya saukar da nasara a wannan rana yayin da suke karɓar 'yan dala su sama da 900 da wani abu. Yau ana karɓar sa, ana sa musu hula. Allah ya saukar mana da ruwan sama. Kaga ko da aka ke aka ce da kai ruwa ya sauka, to ni'ima ta sauka, albarka ta sauka, Allah ya karɓa, alama ce ta da yadda Allah ba ta shugabanci ƙasar Najeriya. Wannan zan kama ɗaya daga cikin kowane wakili idan yi bayani da izininka. Idan suke bayani ne da suka so da mutanen ko da mutum nawa ne za su yi jawabi, amma dai za mu fara da ƙaramar hukumar Kiru. Ɗan ƙaramar hukumar Gwarzo. Ai na faɗe su, su ne a waɗanda suka zama kuma.
Kwankwasiya! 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 Amana! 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 Najeriya! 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 Kano! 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 Allah ba mai girma jagora, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya gaba ɗaya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ubanmu, jagoranmu, abin alfaharinmu. A yau wannan rana ta Alhamis, 3 ga watan 10, 2024, mu mutanen ƙaramar hukumar Kiru wanda muke cikin wannan tafiya ta mai albarka, mun zo da mutanenka wanda ka sani, ka san su tun a baya, shekara 40 baya suna cikin wannan hidima, suna wannan gida, har sai lokacin da Allah cikin kudurarsa ya sa muka je muka kwana a gidan makiya. To kai tun da asuba, tun kafin asuba, kafin alfijir ya keto, ka farga, ka buɗe ƙofa, wasu da dama suka biyo ka, to wasu su yi bacci na rinjaye su, amma yau Allah ya taimake su, sun farga, sun fito, idan su ya waye, sun gane gaskiya, sun gane gidan amana, gidan daraja, sun dawo gidansa, gidansu na gado. Da girma, waɗannan mutane na tabbatar ka san fuskokinsu, shugabanninsu, kana da Aminu Lawan Kura da ke Kurin Amura, suna da Lawan na mai shiri, shugaban Elders na da na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kiru, ta da Yahuza Ali, tsohon ma'aji ne, kuma tsohon kansilan mazaɓar Kiru. Akwai Mahmud Ibrahim Kafin Yaƙi, shi ma da al'ummarsa, shi kuma daga gidan Alhaji Usman Wazirin Kiru ya baro ya dawo domin ya ga inda aka kai su babu mafita. Waɗannan mutane da girma, akwai manya-manya masu mukamai a da, akwai sakataren ƙaramar hukuma Alhaji Shafi'u Lawan, akwai sakataren ilimi Alhaji Bala Zubairu, akwai tsofaffin kansiloli, akwai tsofaffin shugabannin jam'iyyar APC, duk mun zo tare da su wannan gida mai albarka. Mun zo da girma, mun zo domin a sa masa albarka. Yau sun dawo wannan ɗariƙa tamu, ɗariƙar Kwankwasiya, a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasarmu in Allah ya yarda 2027. Ranka.
Daɗe, ga mu ga su a gabanka, wakilai ne, domin yau kasuwar Kiru ce, kuma da yawa suna 'yan kasuwa ne, shi yasa ba kowa da kowa ya samu damar zuwa ba. Amma dai ga wakilcinsu sun hallara a gabanka. Salamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Mai girma a field marshal na 'yan siyasar Najeriya, wanda cikin hikimar Allah kai da kanka kana gwamna, ina tare da kai ne maka SA, kai tenuwa ka ta cika, sai kai juyanmu a hannun wanda kake tsammanin ya ga alheri da aikata alheri. In ka ban mu gare shi, in ka tafi zaɓaɓɓen sanatan tsakiyar Kanan Najeriya, ka je ka zauna don ka kalli ƙasa kuma gida za ka fito mata don ta da hannun. To bar mu da kai a nan, abin da muka san baya a baya, gina makarantu, gyara makarantu, gina asibitoci, gyara hanyoyi, daga darajar mutane, ɗaukar su aiki, kare musu mutuncin, haɗa zumunci, hana fitina, hana tashi hankali, hana rashin fahimtar juna. Wannan sai zama cewa ka masa dan a ci gaba. Amma ta ɗan Sakkwato kadaruna wannan kabarwa kuma sai zama shi kwashe baka ne. Ya za a yi ilala da abin da kai na isa biyan buƙatar kansa? Ya za a yi firgita 'yan kasuwa suke zuwa Kano su yi sayayya su kasuwa sai ya dai rusa kasuwancin Kano? Ya za a yi iskar da ka samar da fili, iska da ya shigowa ana nan ba za ka nan wurin shi kuma ya toshe ta da gini da kisa ba kan sakamako? Ya za a yi a waye gari cewa mutane suna zaman lafiya da fahimtar juna, shi kuma ya haifar da gaba ta hanyar tauye musu haƙƙi, yanke albashin ma'aikata haka kawai, yanke kuɗin yan fansho haka kawai, hana su shiga kan lokaci haka kawai? Wannan masifin da yake aikatawa, mun fito daga gidan rahama, kuma mun ga koma gidan azaba. Ya za a yi zama da rahama, kuma daga gidan mu koma inda yake? Wannan shine dalili da ya sa muka kirawo mutanenmu, muka ce to ku lura yadda mun sani darajar ɗan adam shine Abba Kabiru Yusuf, ita tabbatar ne a sabon gwamna ɗanɗan, a sabon jam'iyya ɗanɗan. Ina so a lura da abu guda a nan. Ku duba girman Najeriya da jam'iyyar da ta yi mulki a baya wajen shekara 20. Jam'iyyar da zo take yin mulki a ƙarƙashin Janar shekara 8. Amma kika cewa wannan kwamar da ake, wannan cin zarafin da ake, wannan lalata Najeriya da ake, wannan haifar da adaman da ake, wannan saka mutane yunwa da ake, bari i dawo ya kafa sabon jam'iyya fil dan a samu dama a nemo duk mai ra'ayin gyara, duk mai ra'ayin jin ƙai, duk mai ra'ayin a zauna lafiya, to i dawo nan jam'iyyar a zauna a haɗu a toya wainar da kowa zai sa hannu a ci tare da miya da nama cikin. Wannan dalilin isa ya ɗauko sabon jam'iyyar nan, amma ku duba girman Allah da yake ta innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wanda mutum da yake zuciyarsa ta alkhairi ce, sai iya da ya keta wannan manyan jam'iyyu, ya samar da sabon jam'iyya, kuma ya zo ya tsaya tsayuwar daka da shi da hafsohinsa irin mu, aka zaɓe daga aka ci zaɓe ga wani sabuwa ƙanƙan a Kano State a ƙarƙashin sabuwar jam'iyya ƙanƙan da mace in ban da yardar Allah da ƙarfin zuciya da yi dan Allah da burin alheri, ya za ka keta wannan shekara 20 suna mulki kuma ka zo ka zaɓe a hannu suna kallo? Wannan shi ne muke alfahari da cewa wannan dalilin ya sa mun yanke akan hukunci, mun bar jam'iyyar APC wanda dalilin da muka yanke ta a baya, yanzu ma dalilin sa muka bar ta. Mun shiga sanda yake alheri, ka zo ta zama da ake shari. Dole mu waje mu da ake shari, mu dawo da ake alheri. Dan wannan mu ga naune yau ne, duk mutumin Kano mai hankali, mai tunani, mai nutsuwa, mai san ya kamata, ya ga abin da ake yanzu, gyara abin da aka lalata, samar da sababbi, haɗa kan mutane, tabbatar da zumunci, gyara kasuwanci don arzikin mutanen Kano ya dawo. Ashe wannan mutum shi ne a haƙu, ka dawo ka zauna da ni, dan ina koyar da kai abin da addinin ka ya ce kai. Addinin mu yana da musulunci, ya samar mana da Umarni daga Manzon sallallahu alaihi wasallam an kai ko shi cewa wa ta tumu bi hamdillahi jami'an wa la tafarraqu. Kuma ya ku haɗa igiya ta rahama sun sada ku alheri. To ga mai haɗa igiyar rahama, ku taho, ku taho a ne kayan barna haka ana zo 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 a haɗu a gyara abin da aka lalata a tsawon lokaci. Mun yarda mun bar APC, mun dawo NNPP. Zuciya ɗaya tsakanin da Allah za a gina alheri za mu goga mu da masana duniya mu ci wani yawon kiyama. Mai girma da maka jagora, wakilin shugaban ƙasa na musamman a Sudan dan gyara rikin Darfur. Ministan tsaro a gwamnatin farar hula da yau jagoranci soja da ɗan sanda da kafa a kan lafiya kuma ma a lokacin muna zaune lafiya ga sha da ba wanda wanda zama cewa shi ne mutum da ya zo ya takara shi kadai, ba ɗan gidan wani ba, ba ɗan wani ba ne. Allah ya zo ne tawakkal ala Allah. To a je ga wata rana Allah zo za mu zo kula matakai da ruwa zo mu da kolin mu sha ruwan daɗi da muke ba Najeriya ta zama.
To, kun ji bayani daga ɗan gwagwarmaya irin na da, don Allah a tafa masa. Yawwa, ina godiya na kai ne muka akwai Mahmuda daga gidan Usman Waziri. To, Alhaji Lawan, kai ma sai ka ce wani abu.
Alhamdulillah, da girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, NNPP. Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Nelson Mandela Najeriya. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shugaban namu shugaban siyasar duniya gaba ɗaya. Wallahi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fi duk duniya. Wanda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba wanda za a yi wa gwamnatin jam'iyya zai ga ko yan jam'iyya yan fitina ta cinye jihar Kano da jihar Kano ba ku da shi. Wanda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba wanda ya yi haka duk Najeriya wallahi. Wanda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba wanda ya yi haka. In ma da kwanci ba ƙwaƙwalwa irin ta shugabannin sama, mutum ya yi gwamna shekara 8, ya yi mataimakin gwamna shekara 8, ya tsere ɗansa ɗan takarar ɗan majalisa na tarayya ya kada shi, kawo shugabancin jami'a ba ya yi wa wani mutum hauka. Ya shekara 8 yana gwamna, ya shekara 8 yana deputy gwamna, ya tsere ɗansa ɗan takara na ɗan majalisar tarayya ya kada shi, amma bai don wauta ka kawo shugabancin jam'iyya ba shi ka je kana da ba ka ne. Wannan tafiyar Kwankwasiya wanda kuka fara tafiya jagoran ta yanzu, wannan ba ka ya zama kantoma a ƙarƙashi na wanda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya umarce mu kawo kanto. Ina jagora lokacin da injiniya ne da yawa na kullum da ni ina ganin kamar kama ni ne na kawo da ya zama kantoma. Alhamdulillah, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ji daɗin ya, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ɗaukaka ka, ya hayyu, ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu, ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram, ya ghafur, ya rahim, ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa la hawla ولا قوة إلا بالله. إن شاء الله أن ربي بركة الله إن شاء الله. وذلك إن شاء الله. السلام عليكم.
Jama'a, kun ji jawabi, a tafa masa.
Waye zai magana da Dawaki?
Kuma suna cikin akwai yaran.
Kwankwasiya, Kwankwasiya, Nigeria, Nigeria. To, Ubangiji Allah, Kano, Kano, Ubangiji Allah ya ba mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Girma jagoran Kwankwasiya na duniya, Na jihar Kano da raguwar Kwankwasiyya na ƙaramar hukumar Kiru, shugaban jam'iyya da sauran 'yan jam'iyya, muna neman afuwa a gare ku bisa wasu abubuwa da suka faru wanda babu komai a cikinsa sai kaddara. A baya ba a san komai ba, ba mu iya komai ba, ba mu da abin da muke yi a siyasance a matsayin mu na matasa idan ba Kwankwasiyya ba. Tsawon lokaci muna cikinsa, mun samu daraja, mun samu kima, mun samu mutunci da mutuncin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwankwasiyya ta yi wa komai. Jagora, Ubangiji Allah ya ci gaba da yi maka sakamako na alheri. Sunana Mahmud Ibrahim, kuma ɗan ƙaramar hukumar Kiru ne, na yi takarar farko ta ciyaman tare da Abdullahi Sa'idu Kafin Mai Yaƙi, wanda aka yi ta hayaniya, aka yi ta rigima, inda ake zuwa a karɓi umarni daga baki ɗaya, daga gurin jagora Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan ya ba da saƙon, to daban kuma da abin da yake komawa kullum. Shi ya sa wasu abubuwa suka riƙa rashin daɗi, wanda wannan ciwo bai sake mu ba sai da lalurar wannan ciwo ta kai mu ga barin ingantaccen tsari, nagartaccen tsari na Kwankwasiyya, ta kai mu tsarin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon wannan muna tuba. A mai girma jagora, idan bai buɗe ba sai da takarar Waziri ta zo wacce aka yi a bayan nan, da aka yi abin da aka yi, aka tabbatar da abin da aka tabbatar a nan ɗin, kuma aka je a gaya mana saɓanin abin da aka yi a nan. Muka kasa gane gabas a cikin lamarin. Shi aka kira shi zuwa Abuja, haka ya sake himo. Muka je, sai muka ƙara tunda an zo gindin maganin, ashe inda matsalar take ba daga nan ba, ga daga inda matsalar take. Bayan wannan kaddara ta same mu, aka ɗebe mu, aka kai mu gidan rashin daraja, gidan rashin mutunci, gidan rashin 'yanci, gidan mutanen da ba sa son ci gaban jihar Kano, mutanen da ba sa son ci gaban al'ummar Najeriya ɗaya a Najeriya, wanda suka kashe ƙasa suka saka wa al'ummar Najeriya yunwa. Muna fata Ubangiji Allah ya saka mana, Allah ya kawo mana Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya baki ɗaya. Wannan da cewa sauran 'yan uwa fata alheri, da cewa jagora, Ubangiji Allah ya zama mana, Allah ya masa
Muna godiya. Yau, wa zai magana? To, ɗan maza.
Babu garaya fa.
Assalamu alaikum. Yadda Allah ya faɗa wa da lafiya, Allah bai kowa gidansa lafiya. Kwankwasiyya, Kwankwasiyya, amana, amana. To, ruwan shuka ya kori sharan gona. Mu bikin ba haka muka so a yi shi ba. Amma tun da aka ce mai gida ya zo da gidansa, muka haƙura ba gaddama za mu ma ba za mu zo muka yi wakilci. Saboda inda muka so a yi bikin, a yi shi a gida, mu gayyaci jama'a, mutane su san abubuwan da suke damu da abin da ya samu muka dawo wannan tafiya. Daman wani ɗan tangarɗo ne ɗan ƙarami wanda ike duk wani wanda yake a Dawakin Tofa yake saye da jan hula, wallahi ƙarƙashi na yake ta. Amma wasu matsaloli suka zo suka shiga, dole ka sa tun da duk abin da ya taɓa mutuncin iyayenka da iyalinka sai ka koma gefe. Shi ya sa muka koma gefe, Akwai mataimakiyar woman leader ta APC, akwai mataimakiyar PDP, ita ma duka mun dawo da su gurin nan. Abinda muka zo, mu 170 muka zo a zo a karɓe mu, amma abin cikin minti 30 aka ce maza maza mu tuwo Miller Road, mai gida na kiran. Dole ka samu, amma gaskiya so muke a je can a yi mana biki, a gamu mun jeru kamar yadda muke wancan tafiya, a gamu mun jeru mun zo. Ni da mun komi na ta tsaga ta san jinin Kwankwasiya ne, dole ce ta tsani da Kwankwasiya. Tun da nake ban taɓa ba minti 10 ba, amma saboda a taɓa matsalar iyayena ta sa na haƙura da wannan abu. Kuma saboda haka mu ba mu taɓa ganin wani ci gaba ba sai a mulkin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. An mana islamiyya, an mana makarantar bene, an mana abubuwa, amma a wannan gwamnatin har yanzu mu ba mu taɓa ganin wani abu da aka yi mana ba. Da mun kaddara ce ta kai mu, kuma Allah ya sa mun dawo gida. Daman gidanmu ne, ba mu da wani abu za mu ce. Akwai wani dakare na Sani Gambo ya tafi ya kibinsa, ga shi nan muna tare da shi. Akwai al'umma da yawa sun ga shi muna tare da shugaban kokas. Saboda haka ranka daɗe, tafiyar da muke a yi haƙuri, mun dawo gida. Kuma in Allah ya yarda za mu ba gudu ba da ba. Kuma duk waɗannan haya tebur da suke kusa da kai, kowa ya san wanda sa jan hula a Dawakin Tofa ta karkashi na yake. Jama'a, assalamu alaikum, zan takaita ana.
Yanzu za mu tafi ga babban jagora kuma ya jagora.
Jama'a, assalamu alaikum. Jagora mai daraja Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Rocin kan dutse ba kan kuma sai ba kai. An buga an barka. Islahim ya duk wanda kara da gaskiya baci. Kawai a samu muna gidan ka da izinin Allah. Kai muke sauraro Najeriya da yake da saboda izinin Allah. Da wannan jawabi muke roƙon jama'a mu a tafi a ci gaba da addu'a bisa ga wannan jagora namu mai daraja mai alfarma. Mu ci gaba da yi masa addu'a, Allah ba shi jagorancin Najeriya 2027 in Allah ya kai mu. Da wannan ƙaramin jawabi nake fata mu je koma gida mu roƙi al'ummar mu, maza da mata, yara da manya, a ci gaba da jagora addu'a, Allah ya ba shi shugabancin Najeriya da izinin Allah. Jama'a, Allah ya ba mu sa'a. Na gode.
A kan siyasar duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna ƙara godiya a gare ka da wannan jagoranci na adalci naka da taimakon 'ya'yan talakawa wanda ake ɗaukar su daga wuri daban-daban ake kai su ƙasashen waje su yi karatu a fanni daban-daban a duniya baki ɗaya. Muna ƙara godiya a gare ka. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, ɗan gwagwarmaya, shugaba wanda ya kwaikwayi adalci wurin jagora, mai girma shugaban jam'iyya, muna yi maka sallama irin ta addinin musulunci. A wannan tawaga da muke ita, wanda ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta yi shura a siyasar jihar Kano, domin mun muke da gwamnan jihar Kano wanda ya yi shekara 8 yana gwamna, ya yi shekara 8 yana mataimakin gwamna, dukkanin rakiya da za a masa a siyasa an masa, amma bisa yin adalci irin nasa da aka zo da takara sai farkonsa. Don haka dama shi jagora yana da dakarunsa a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Da ya shura mana shi, muka ce ƙaryar ka ta sha ƙarya. Da haka muka rangada ɗansa da ƙasa, muka kare shi a kujerar ɗan majalisar tarayya wanda duniya ta gani, ta ga abin da aka yi. To a wannan tawaga, 'ya'yan jam'iyyar APC sun gane adalcin ka mai girma jagora, Sun gano wancan tafiya cewa ba tafiya ce mai burgewa ba, don haka sun yarda cewa za su shigo jam'iyyar NNPP. A taruka da aka yi wanda mai girma mataimakin wanda mai girma shugaban jam'iyya ya je, an tara mutum 1,333 sun dawo jam'iyyar NNPP. To daga ciki aka tsuntsunto daga cikin ƙananan mazaɓu akwai Alhaji Audu Magaji Tumfafi, akwai Alhaji Ɗan Baba Ɗan Guguwa, akwai Bashir Musa Sani, akwai Kabiru Sha'aibu, shi ne yin da jam'iyyar APC, akwai Bello Garba, yana cikin shugabanci na jam'iyyar APC, akwai Ibrahim Adamu, shi ma yana cikin shugabanci na jam'iyyar APC, akwai Mutaka Suleiman, babban ɗan kasuwa ne a Dawanau, akwai Abdullahi Salisu, shi ma yana ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a kasuwar Dawanau, akwai Sa'idu Balarabe, shi ma ɗan kasuwa ne a Dawanau, akwai Umar Bashir Bena, shi ma ya shigo cikin wannan jam'iyya mai adalci, jam'iyyar NNPP. Sannan akwai Aminu Muhammad, Vice Chairman na PDP, shi ma yana. Amina Muhammad, shugaban ƙungiyar PDP ta mata ta ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Sannan akwai Ummu Ibrahim, mataimakiyar shugaban mata ta PDP ta ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Sannan akwai Abdullahi Shamaki, shi ma babban ɗan kasuwa ne. Sannan akwai Rabi Alasa, muna tare da shi a nan, shi ma babban ɗan kasuwa ne. Sannan akwai Alhaji Idris Abubakar, shi ma ɗan kasuwa ne. Sannan akwai Sa'idu Garba, shi ma ɗan kasuwa ne. Muna tare da shi. Sannan akwai Mustapha Balarabe, shi ma ɗan kasuwa ne. Ya mai girma shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, wannan kaɗan ne daga cikin mutanen da aka fito waɗanda suka shigo jam'iyyar NNPP, da fatan Allah ya maka shugabancin Najeriya da baki ɗaya. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, alfarmar ya Allah ya Rahman ya Rahim, ya Malik ya Qudus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin, ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahhar ya Wahhab ya Razzaq ya Fattah ya Alim ya Malik ya Basit ya Nafi ya Rafi ya Mu'izz ya Mudhill ya Sami ya Basir ya Hakam ya Adil ya Latif ya Kabir ya Halim ya Azim ya Ghafur ya Shakur ya Alim ya Kabir ya Hafiz ya Majid ya Hasib ya Jalil ya Karim ya Raqib ya Mujib ya Wasi ya Hakim ya Wadud ya Wali ya Ba'is ya Rashid ya Haq ya Mubin ya Qawi ya Matin ya Wali ya Hakim ya Muhsi ya Mubin ya Mujib ya Muhyi ya Mu'izz ya Hayy ya Qayyum ya Wali ya Malik ya Wahid ya Samad ya Qahir ya Muqtadir ya Muntakim ya Muwakkil ya Awwal ya Akhir ya Zahir ya Batin ya Wali ya Muta'ali ya Barr ya Tawwab ya Muntakim ya Afu ya Rauf ya Malikul Mulk ya Dhul Jalali wal Ikram. Wannan bawa na Allah ka karɓa shi shugabancin ƙasar Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ku tafa masa. Yawwa, za mu je kuma wakilci da
To da a yi a taƙaice minti. Assalamu alaikum. Girma jagora, ɗan uwa ɗan gwagwarmaya, ɗan Kwankwasiya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda mutum ya faɗa, mu wanda ya faɗi dama ya san 'yan gaba gaba ne a wannan gida na Kwankwasiya. Wanda a wancan lokaci mai girma jagora yana gwamna, idan ka ga motar mu, to mai girma jagora yana kan aiki. A wancan lokaci in mai girma gwamna ya wuce, in ka ga motar mu ba sai ka tambaya ba, lallai jagora ne ya wuce.
Mai girma, abin da muke tabbatar muka da cewa mu 'yan ƙaramin hukumar Gwale na tafiyar wannan da muke na tsarin Kwankwasiya, muna tsari ne na Kwankwasiya a baya, muka zo ka tafi gabarin a hannun shugaban Butulawa na jihar Kano. Mun yi yunkuri za mu to, sai ake mana umarni da cewa mu zauna. Idan muka zauna, kuma mun zama jakadai na leƙen asiri a wancan gida. Kuma alhamdulillah, zaman ya mana amfani. Daga baya muka taso, muka ƙoƙarin mu haɗa kawunan mu dawo wannan tafiya mai alkhairi, tafiyar Kwankwasiya insha Allah. Mai girma jagora, shugaban wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, Babba Yakasai. Shi shugaban ne dama tun a baya kowa ya sani a Kwankwasiya yake, a cikin tsarin Kwankwasiya yake, kuma har wannan lokaci mu ƴaƴansa ne, kuma muna biyayya da wannan abu ya tafi mu. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Da girma jagora, ina so tabbatar maka da cewa wannan tsari da muka dawo ko muke kan hanyar dawowa bisa jagorancin Abubakar Alhaji, wanda ba bako ba ne a cikin wannan gida. Abubakar Alhaji ɗin nan kowa ya riga ya san shi, kowa ya san shi, dama ya riga ya zama ɗan gida ne, kowa ya riga ya san shi. Mai girma gwamna, a mai girma jagora, muna addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar maka da wannan kujera ta wannan ƙasa. Ubangiji Allah ya saka duk wani abu da zai baka matsala, Allah ya mana magance saboda matsayin manzon Allah. Duk wani abu da zai kawo maka cikas da zama shugaban ƙasar Najeriya, Ubangiji Allah ya lalata. Allah ya kuma mana asiri, Allah ya sa mu zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna godiya. Akwai ƙungiyar Gawuna Garo
Foundation na jihar Kano gaba ɗaya, kuma wanda kusan wata akalla ya kai kusan wata 5 wanda Sanusi Sirajo Kwankwaso ya shiga ya fita akan ya tabbatar mun dawo wannan tsari na nasara. Dan har ga Allah, a wancan tsarin mu ake sa wa Kwankwaso akwatuna, duk abin da za a yi, duk abin da za a yi, ya zamanto a ce mun gina Kwankwasiya a ƙasa. Sai na zauna, sai na fuskanci ai duk ɗan talaka ba ɗan kowa ba, an sa shi ya je karatu ya zama wani abu, an ba shi ilimi shi ma ya zama shugaba. To sai na gaya za a yi ni na zama fitirin kuma da kaina in haska wani, ya zama to kullum ana amfani da rayuwata da lokacina. Sai na ga ai ba shugaban da yake son ɗan talaka irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To shi ne muka zauna da jagora Sunusi Sirajo Kwankwaso, ya ce to ba matsala. Shekaran jiya muna waya, sai ya ce to jagora ya shigo, ya ce ba matsala. Akalla mun dai mu 200 ne, to amma akalla mu 200 ne wannan tafiyar tamu, amma kuma saboda yanayin wanda shi abu magana ta zo mana sai ya zama to zama ne wani ce ga woman leader ma tana can kuma can da duk kuma da ba ta kamar kuma ko ba ba, saboda kowace muna da mazaɓa 484 a jihar Kano. Sannan kuma muna da ɗan akwati na ɗan 30-30 wanda na taho da su a wannan tsohuwar tafiya. Sannan kuma akwai ciyaman na local government, na ciyamomi na ƙungiyoyin da kowace local government, kuma kowace mazaɓa ina da sanata, kowace akwati ina da sanata ta kusan mutum 200. Sannan kuma ina da ɗan akwatuna. To shi ne sai na zauna, sai na gabacin da za a gina rayuwar wani kuma ake koma da tawa. Sai na ga har ga Allah tsarin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi yake son ɗan talaka ba ɗan kowa bai zama wani. To shi ne na ce ni rana irin ta yau na tattara kuma sai na bar jam'iyyar APC, na dawo tafiyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin rayuwar inganta da kuma wasu, domin kuma mu zama gobe gobe, mu zama gobe, mu zama gobe gobe, domin kuma gobe wasu ta inganta. To shi kuma da ba Kwankwaso, har ga Allah, shi tsarinsa ba wai ya ce zai ɓata rayuwar ka ya ta baka kuɗi ko kuma ya ta'addanci ba ne. Ya za a yi shi kullum maganarsa matasa, kullum shi dai matasa. To kuma mu dama matasan nan mu ga mai ƙaunar mu, kaga ba za mu iya zama to a ce ga wanda za mu wanda ba ƙaunar mu yake ba. Ni har ga Allah, a tsarin tafiya, a tsarin wannan tafiyar ta Gawuna, an ce in zo za a ban dama da tafi wannan ma na cewa tunda na yi yunƙurin na ce zan bar wannan tsarin tafiya, zan barta ko ba haka ba. Yanzu haka kuma ni da tana gida, ni SA ne na ƙungiyoyi na jiha, shi su sira da kuma shaida ne.
Na ajiye wannan mukamin nasu ne SA kungiyoyi. Yanzu ma sauri nake Kano State, na bar takardar a gida, na bar appointment ɗin a gida. Dan an ce ma zan zama na ganin da cewa har ga Allah ba ce da za a yi wani Kano duk wani abubuwa na ci gaba na Kano ya ta kirarwa. Sannan kuma ni an ɗora wanda kuma a sauke min wani ba ƙara ɗora wa wani ko ba haka ba. Kuma ni ina fatan Allah ya sa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wannan kujera da yake nema Allah ya tabbatar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Wannan masifu da yake wahalar da mutane, abinci ya fi ƙarfin ɗan talaka, ilimi ya fi ƙarfin ɗan talaka, an ƙi abin ku zauna lafiya. To saboda haka muna addu'a insha Allah Allah ya tabbatar da Kwankwaso wannan shugabanci na ƙasa Najeriya dan Muhammad Allah Muhammad. Saboda insha Allah ni a cikin nake ji wallahi Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. Shi isa aka ce bai kamata ma ni in sa a ruwa ba, ya kamata ka riga malam masallaci ko ba haka ba. Kawai shi ne nace ni insha Allah wannan tafiya da zo gida ne na amana kuma za a riƙe ni da magoya baya amana. Wasu suna cewa Kwankwasiya ai ba kuɗi ake ba wani ce to ai da ba mutunci ba. Duk wanda zai baka kuɗi wata ran zai kare, duk wanda ba zai ga mutuncin na gaba da kai ba ko ya ko ya baka ci abinci ya gaba masa yin gaba ne. Amma duk wanda ya baka ilimi a rayuwar gaba za ta gaba kai ma mutumin kirki haka ce. To saboda haka shine na bar wannan kujera ta isa kungiyoyi na ajiye a matsayina na jiha wanda na gabatar da kuma wannan shugabanci na mazaɓu 384 da kuma tsari da na tawo da su ne an akwati da ƙarƙashin injiniyan su da kuma da shi shige fita cikin kusan wata 5 Allah ya tabbatar. Saboda haka shi ne da zai rubuta magoya bana ce yau na haƙura da jam'iyyar APC ya dawo jam'iyyar.
To, taro kusan na ce duk wanda za su yi magana a yanzu sun samu sun yi za su saurari jawabi na godiya da taya murna da mai girma jagoranmu, shugaban ƙasarmu ta yarda Allah, Alshek Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To jama'a, assalamu ina yi muku barka da zuwa. Kuma ina son ku da su ƙwarai da gaske da kuka zo wannan ziyara, musamman ma saboda dalilin da kuka zo na farko jam'iyyar APC ya wannan jam'iyya mu yi sanda, mu tafi a hankali, mu yi fifike. Amma saboda halin wasu 'yan jam'iyya, musamman tamu, wacce suka ga mutum guda ɗaya a Kiru ko a Dawakin Tofa ko a Gwale ya je an danka masa kaya a Abuja, ya je ko ta je sun wanki kara, sai hankalin 'yan siyasar mai tashi, sai su rinka ganin kamar NNPP tana ci baya.
Bayan kuma ita da rayuwa da ba musamman irin halin da muke ciki a halin yanzu. Da yawa tudu tudu wanda suke da shi suke taimakawa al'umma a jihar nan da ma ƙasar nan gabaki ɗaya sun yi flat, sun koma zero, su ba taimako suke. Wasu wanda suke zero yanzu koma rijiya can ƙarshe sai bashi. Saboda haka duk wanda aka gayyata tafiya makar gara Abuja, sai zuciyarsa da yake ba da ta raya, ko ya je ya karɓa shi ma, ko kuma ya za. Da yawa suka yi magana sai mu ce mu je mu karɓa. Wannan mutane sun hana bajet tafiya, duk abin da ya kamata a ba talaka, da su da ‘yan uwansu na ɓangaren zartarwa sun yi rubda ciki da kayan al'umma, sai dai ka ji ana lissafi tiriliyan, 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 ƙirgar da ba mu santa ba da yanzu ita suke yi. Kuma mafiya yawa nan kuɗaɗen aljihu suke tafiya. Saboda haka wani lokacin sai yanzu kamar al'umma talakawa suna da haƙƙi akan wannan kuɗin sata gara a cikin su. Wannan abubuwan da suke faruwa abu ne na takaici. Wannan tsari don damuwar wasu shi sa muka yi shawara, muka ce yayin da suke ɗauke ɗaya ɗaya, mu kuma za mu ɗauki dubu dubu. Ba daɗewa shugabannin nan suka yi mun magana, suka ce lodi fa ya yi yawa, mutane sun yi yawa masu son shi. Ya kamata ka ɗan buɗe ƙofa ka ba da haske, musamman saboda 'yan jama'iyyar waɗanda suke tsoro ya yi musu yawa a zuciya. A jihar Kano, mu da muka wayi gari a kan janar kafin zaɓen 2003 da kuɗinsa da kuɗin al'umma da yake a hannunsa, ya bar jama'iyyar nan, kowa ya ga abin da ya faru, kowa ya ga halin da yake ciki yau. An wayi gari duk wata mahaɗa shekara 4, shekara 4, sai wasu hankalinsu ya kauce, sun yi abin da yake na da na sani. Musamman shekara ta 2015 muna kallo gwamnatin gabaki ɗaya da muka haɗu muka ba amana muka ba su, muka yi musu aiki, suka ɗauka kyauta, suka buga da ƙafarsu, suka kama yaƙi da mu babu gaira babu dalili. Yau muka tambaye su faɗan me kuka yi ko kuke yi, me su Aminu suka yi muku suna da zama a da suka zaɓe ku kuka tafi, yanzu nawa kuka samu? In an yi magana ta wannan yan ƙungiya misali, Garo da Garo, waye Gawuna, waye Garo, waye Kwankwasiyya wani? Bayan Kwankwasiyya ne, me aka yi musu? Waye ba a cikin ba, waye ba a bashi mukamin da bai taɓa yi ba a rayuwarsa? Kuma ga shi har yanzu da ba suke yi, suna ta kallon kaɗake sai sun gaba sun kai sama. Ina suka tafi? Suna nan inda suke.